بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar yadda aka saba rana ta yau, wato ranar Juma'a, muna yin karatu a cikin wannan littafi na Ziya. Insha Allah yau gashi Allah ya taimake mu, wato za mu ci gaba. Fata Allah ya mana jagora. Muna cikin fasali ne na wato na nawaƙil rudo, wato abubuwan da yake warware alola. Aka ce guda huɗu ne. Akwai ridda, wato musulmi ya bar ya kalman da zai sa shi ridda ko kuma abin da zai warware mishi musulunci. Sannan na biyu aka ce kokwanto, wato game da tsarki, shin tsarki yana da tsarki ko ba da tsarki, ko ya yi alula ko bai alula ba, yana kokwanton wannan, to shi ma alula ya rore, sai dai in shakka ne ta aure shi. Sannan kuma akwai hadasi, wato abin da yake fita daga kafafen nan biyu, to su ma suna warware alula. Sannan sai sabubba, wato muna cikin sabubban ne, wato su sukan jawo ne, ba su karan kansu suke warware alola ba, sai dai sukan jawo warware alolan ne. To za mu tashi a na uku, abin da yake warware alola shine ce, wato shafi na 37 za mu tashi. Ya ce a salis, wato na uku abin da ke warware alola, zawalul aqli, gushewan hankali. Hankalin mutum a ce ya gushe, wato ya hankali ya gushe, to alola ya warware. In mutum na da alola, alola ya ɓaci. Ko shikenan, dole idan hankalin shi ya dawo, to sai ya sake alola. Bil igma'i, ya ce to wa hankalin nan da ya gushe da suma ne, suma ya yi, awul junun, ko haukacewa yi, ƙwaƙwalwan ta rikice, za ta gaya mishi daidai. Domin kun san ƙwaƙwalwa ita ke jagorantan wato abin da duk ɗan adam zai aikata, to ƙwaƙwalwa ne. Sai ta ba da umarni hannunka zai motsa ko zai yi kaza. Duk to da ta rasa aiki a waje ɓarayi kaza, sai ya daina aiki. Sai ku ga ya daina aiki in saƙonta bai kaiwa. To saboda haka ko haukacewa, ƙwaƙwalwan ta juye, aw sukuri, ko kuma maye, da ya sha wani abun maye sai hankalin shi ya gushe, to shi ma alola ya warware. Kana sukuru bi haramin, shin ya kasance mayen nan da haram ne, ya sha haram ne, wiwi ya sha ko giya ya sha, au halalin, ko kuma a da wani abu ne na halas ya sha sai maye, sai hankalin ta gushe. Don yana yiwuwa haka nan, wani lokaci za ka sha magani, magani ne ka sha sai kuma kusar maka da hankali. Wani lokaci mutum kan sha fura, musamman mai tsami ɗin nan kwananne da haɗe da nono, shi ma yakan sa tsumi ma, ga shi dai ba giya ba ne, amma sai ya jawo Gushewan hankalin. Wanda ya duk abin da yake ko na haram ne aka sha ko kuma na halas ne ya jawo gushewan hankali, to alola ya warware. Aw bi naumin, ko kuma bacci yayi, don mai bacci ba yi da hankali. Wanda ya bacci ba a sa ran hankali tare da shi, to shi hankalin shi ya gushe. Kun ga wanda yake tashi yake mamagagin bacci zai je ya faɗa rijiya, bai sani ba. Ya ce in saƙula baccin nan da ta gusar mishi da hankalin idan ta yi nauyi, watsala ta yi tsawo kuma ta yi tsawo, au ƙasura ko kuma gajeruwa ce, gajeruwa ne bacci amma dai ta yi nauyi, duk ɗaya ne da dogon da gajeren, duk inda ta yi nauyi to shikenan alola ya rore. Bi khilafin naumil khafif, saɓanin bacci mai sauƙi, wato saɓanin gyangyaɗi. In kusa akwai bambancin gyangyaɗi da bacci. To gyangyaɗi baya warware alola. Da zaran ka yi gyangyaɗi kana jin abin da ke hannunka zai subuce, za ka yi maza sai ka riƙe. Gyangyaɗi kenan. To fa innahu la yanqudu, to shi baya warware alola. Wa tawtala, ko da mutum ya daɗe ya yi tsawo yana gyangyaɗi, to bai warware alola. Shi to zai maka ma bayanin meye gyangyaɗin, din ka sani in ka yi gyangyaɗin ka sani gyangyaɗi ne ko bacci ne. Amma duk abin da duk gyangyaɗi, kar ka ce mishi gyangyaɗi in dai kai mafarki, duk inda kai mafarki a ciki to ba gyangyaɗi ba ne, bacci ne. Eh, in kai mafarki a ciki to ba gyangyaɗi ba ne, bacci ne. In bai gyangyaɗi ba yin mafarki a ciki. To ya ce wa huwa allazi yash'uru sahibahu, shi gyangyaɗi shine wanda yake jin abokin shi. Kuna tare da wani kuna magana, kana jin abin da yake cewa sama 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 kana ji. Yana jin shi. Biman ya zahabu, yana jin abokin shi idan ya zo, wani na shigowa zai ji motsin kafan takin shi. Waman yana ji waman ya zahabu, wanda ya tafi, da ya tashi zai tafi zai ji. Waman ya ati, da wanda ya zo, wanda ya shigo ma zai ji. Wannan shine gyangyaɗi kenan. Amma wasu ƙilu, amma shi bacci wanda yake mai nauyi, wa huwa allazi la yash'uru sahibahu bizalika, shi baya jin abokin shi da wannan, bai jin wanda ya tafi, bai jin wanda ya shigo. To shine bacci mai, shine ya kace bizalika da wannan, wato da abin da ake nufi da wanda ya tafi ba zai ji ba, wanda ya shigo ma ba zai ji ba. To shine bacci mai nauyi. Bambancin su kenan. Bacci khafif, mu mukan ce, wasu sukan ce mishi mai sauƙi, Larabawa mai khafif mai sauƙi, wato wanda bai da nauyi. Su kuma mai nauyi sai su ce saƙil, mai nauyi baccin. Mu ko kawai muka ce bacci an san bacci, muka ce gyangyaɗi an san gyangyaɗi. Mu kawai namu Hausa kenan. To wannan bambancin su kenan. Wa ya harumu alal muhdisi salatu, kuma yana haramta ga mai hadasi yayi sallah, haram ne gare shi. Hadda in zai yi da gangar, Kamar na wannan mai ahlari, wa man salla bi ghairi wudu'in amidan fa huwa kafirun. Yace duk wanda ya salla da gangar ba da alola ba, da gangar, to ya kafurta. To mutum ya san yana da hadasi, shin na rashin tsarki ne ko na rashin alola ne, kawai da gangar ya je kabbarta sallah, to ya kafurta, domin ya walaƙanta farali kenan. Duk wanda ya walaƙanta farali ya yi izgilanci kenan da sha'airul Islam, da abin da musulunci ya shar'anta yi. Saboda haka ya saki layi. Sannan ya ce wa tawafu, shi ma ɗawafi ba a yi sai da alula. Wa sujudu, haka nan sujudu tilawati, sujadan karatu alkur'ani. In kana karatu alkur'ani baka da alula, to ko da ka zo wajen sujada ba za ka yi ba, kawai sai ka wuce. Shi ma mai tsarki ne yake yi na alula yake yin sujada alkur'ani. Wa sujudu sahwi, haka nan sujadar rafkanuwa, shi ma babu, ba a yi shi sai da alula. Wa masul mushafi, da shafan alkur'ani, mushaf na alkur'ani, biyadihi, da hannunsa, aw bi udin, ko kuma da wani itace ka taɓa alkur'ani. Wa hamluhu bi kharidati, haka nan kuma ɗaukan shi a jaka, a leda bag ne ko gafaka ne, ka ɗauki alkur'ani haka nan, shi ma bai halasta ba, ba ka da alula bai halasta ka yi ba. Na alkur'ani mai girma ne, gana Allah ne, ba na son sai mai tsarki. Wasu suna ba da fatawan la yamassuhu illa al-mutahharun, ba mai shafan shi sai masu tsarki. Aka ce tsarkin na alola ake nufi. Wasu kuma sun fara da fatawan ba haka ba, dai yana ana yi faɗa. Aw illaqatin, ko kuma a'a da igiya ne wanda aka rataya alkur'ani. Kila jakan mai igiya ne, sai ka ɗauki jakan, ai igiyan haka ka riƙe alkur'anin na ciki, ko ka rataya, ai za ka ce ba shafa ka yi ba ko ba taɓa ka yi ba, ai ka ɗauka ne. To shi ma bai halasta ba sai da alwala. Wannan duk ana magana ne ga kai wanda aka ɗora ma karatun alkur'ani mai girma. Ka iya karatun, kana tilawa ne, tilawa za ka zo kai tilawa ne na ibada. To shi ne ake son sai da alwala za ka ɗauko alkur'anin nan ka yi wannan tilawa ɗin. Ko kuma haka kawai za ka ɗauka za ka mai da shi wani wuri. To so ake yi sai da alwala za ka yi domin girmamawa da magana Allah da littafin Allah. In ka yi haka albarka zai lulluɓe ka. Ba kuma in ana karatun sai ta warware alolan, ba ce kuma sai ka je ka sake alola ba, sai ka ci gaba da karatunka, sai ka ci gaba da karatu. In dai ka riga ka fara da alola yana wannan. Mun san karatu alkur'ani an ɗora ma kowa lalle ne ya karanta alkur'ani. Cikin kwana 3 a ce ka sauke alkur'ani, shine na farko, ko kwana 7, ko 10, ko kwana 20 ka sauke, ko wata ɗaya ka sauke alkur'ani, ko wata ɗaya ka sauke alkur'ani, duk wata ka sauke alkur'ani. Abinda ake so lalle aka ɗora ma kowa kenan ya sauke alkur'ani.
Kar ka wuce kwana 40 baka sauke Alkur'ani ba. In ka wuce kwana 40 baka sauke Alkur'ani ba, ka zama marafkani. Eh, marafkani. Mutum ya rafkana daga littafin Allah kenan. To kun ga mafi yawan mutane ba su damu da karatu Alkur'ani ba. Alhalin ibada ne mai zaman kanshi, kai ne za ka yi, ba wani zai maka ba. In ka sa wani ma ya maka karatu Alkur'ani, aikin banza ka yi. In bidan ya ci, shi ma bai ci bulus ba. Shi ma ya yi aikin da ba a sa shi ba. Ci yawwa da kyau, far ya ci da addini. Yana daga cikin ci da addini. Waya ce ka ce waga ya an baka kuɗi ka sauke ma wani Alkur'ani, ya baka kuɗi wa ka sauke mishi Alkur'ani, ka ci, mutum ya ci da addini. Malwa ya sati 2, sati waye nan da fara ne. Wannan nan da fara ne. Eh, abun da rashin hankalin ma da yawa. Ai shi yasa dama kowace bid'a tana koran shari'a ne, koran addini take yi, korewa take yi. Saboda haka kowa aka dora ma karatun Alkur'ani, kowa, ba wai wani ka zauna wai baka da lokacin wai karanta Alkur'ani. Wani ka san wani wai za ta sauke mishi duk sati, a zuwa sauke mishi Alkur'ani, a rarraba rarraba. To bid'a ne, aikin banza, ba lada, kuma ba biyan bukatan shi ba zai biyu ba. Sannan kuma wanda ya ci kuɗin ya ci da addini, wanda ya ci kuɗin ya ci da addini, sai bai halasta ya ci ba, inda ba a sa shi ba. Ya yi alfuruk. Na'am.
Ana iya yi, ana iya yin
Ba sai
sa maka saukar.
To.
Ana iya maka saukar. Ba a maka saukar, a roƙon maka Allah ya maka buƙata.
To ba sai aka kawo dalilin da sahabbai suke yin haka ba, sai ka kawo sabi. Wai wasu malaman sun ce wai ya halas ne ka sa a sauƙi ma Alƙur'ani a roƙon maka Allah.
Wasu ba da
Ba hujja, ba za su kawo hujja ba, sai dai su ce suna ganin ya kamata a kawo dalili, sai a kawo dalili. Ai ba a faɗin abu da ka, sai a kawo dalili a ce sahabbai ga yadda suke yi, ko ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kaza ya sa wani ya sauke mishi Alƙur'ani.
Inda ana so ma a rage karatun Alƙur'ani kowane lokaci.
Kowane ibada ne na karan kanka, kai aka sa dora maka, ibada ne kamar yadda sallah yake, ka gane, haka karata Alkur'ani yake gare ka, farali ne ka karanta. Duma man arada an zikiri, wanda ya kauda kai da Alkur'ani da aiki da shi da karanta shi, zai samu rayuwar kunci. In kana son addu'an mutane, ka yawaita musu alheri kawai in kana so. Ko a'a malam, a cikin da Allah in dai ka karanta Alkur'ani, ka sa ni cikin addu'a, wannan duk daidai ne, ja'iz ne, halas ne. Ya karanta ma kanshi Alkur'ani ya samu lada, in ya gama ya sa ka cikin addu'a, wannan halas ne, daidai ne ka ce ma wani ya maka haka. Amma ga kuɗi, sauke mu Alkur'ani, ba shi yasa har wasu suke ake yanka ba, a ce bayan an sauke, a yanka, za a yanka.
Wannan sadaka ne.
Eh, wai a yanka. To waye ce shi ne?
Ba wai yankan saukan ba ne.
Ai asalin shi ne an ce in ma aka sauke maka Alkur'ani ba a yanka ba, za ka zama haka haka. A to ba da asali ake bi ba. Shi ne ai, koma menene maganarsu ne, a haka suka gina ta. Saboda haka ba ta tashi a nan sai an kawo sunna, sannan a kori wancan. Na gani? To irin wannan ne da sauransu. To su malaman ne suna neman yane da sauransu, sun zauna ba sana'a, Su fito da yadda za a yi, su kuma masu kuɗi ga rowa, sai suka fito musu da hanyoyin da za su abin nan samu kuɗinsu. Yawwa, za a yanka bijimi in an sauke Alkur'ani, ko in aka ja Yasin sai a ce sai an yanka, an ba haka ba za ta bi ka, za ta bi mutum. Saboda haka dole rago mai kyau ko a sa, wani zai yanka sa, wani zai yanka gayi nan. Kaga ta haka ne suke samu suke cin kayan marowata. Domin gani, saboda haka malamai aka bar su ba sana'a yi, wasu ka zauna su gida ne da sauransu, sun san dubarorukan da duk za su yi su ci kuɗin awamu. Allah ya sauke. Saboda haka ya ce wannan duk ana nufin wannan ne ga wanda aka yi ma sauƙi, wanda shi zai ɗauki Alkur'anin ma ko zai karatu Alkur'anin, shi ba lalai sai ya alola ba. Saboda haka gashi shi ne ya ce wa juzu masul lauhil lil mu'allami, halas ne shafan allon Alkur'ani, an rubuta Alkur'ani a ciki, halas ne ga malami ya shafa ko ya ɗauka ya gyara a ciki. Eh, ba yi da alola, ba yi da alola, ba yi da alola ke tadi, ba in yana da hadisi ba, ai ba yi da tsarki kenan kwata-kwata, banda yana da hadisi. Ai wana nufin na wannan na alola ne ake tadi, na alola.
Ana ina cewa da muna bayani ne akan abin da ya haramta ga mai hadisi. Ta ce shi ne ake koro bayani, shi ne ake koro karatun malam.
Eh, ai muhdisin ɗin kala biyu ne. Idan baka da alola ma kai muhdisin ne, kamar mai hadasi ne. Akwai kuma na hadasi wanda ya fita daga cikin kafafen nan biyu. Ai kala biyu ne, kala iri biyu ne, da wanda yake muhdasin na gairu wudu'i, wanda bayi da alola, kai mu hadasi ne, kai ma muhdisin ne. Akwai kuma na hadasi wanda yake na fita, an ce muhdisin ne. Akwai na fita, abin da ya fita hadasi kuma shine abin da ya fita daga kafafen nan biyu. Na'am.
Akwai wani fatawa da malamai suna suke bayarwa
Na'am. Eh.
na mata masu al'ada.
Eh, duk za a zo, za a zo. Ba ya haƙuri, duk za a zo. Eh, za a zo. Insha Allah. Kun gani? To wannan aka ce muhdasun ne. Na wanda bai da alola ne, mai hadasi kuma shi kuma bai da tsarki ne. Ka gane bambancin? Ka gane bambancin ko? Muhdisun da hadasi. Muhdisun shine wanda bai da alola. Hadasi kuma shine wanda ya fita kafafen nan biyu. Yawwa. Kaga ai idan da wancan da kake nufi misali, inda shi a wani maganan ma yayi dawafi ko ya kaza kaza duk bai taso ba, ai sai yayi tsarki, sai ya tsarki sannan yayi alola, sannan zai dawafi, sannan zai sallah, zai dan ai sai da wannan ba a sallah aka kai ko. To nan muhdisin ɗin nan ana nufin wanda bai da alola ne muhdisin din. Da ya ce wai jizu masul lauhi lil mu'allimi, to shi malami mai karantarwa ya halasta ya shafi Allah alkur'ani, zai gyara ne ko kuma a zai taɓa ne, zai koya ma wannan, zai koya ma wani ne, to shi ya halasta bai da alola zai, ba sai ya je alola ba. Wal muta'allami, haka nan mai neman almajiri wanda zai koya, shi ma an halasta mishi ala gairu a bisa rashin alola. Kaji nan ya ma fito da abin fili, gairu lulu'i, a bisa rashin alola. Kaji ko? A bisa rashin alola shine muhdisin ɗin nan. To zai yi, shi zai yi.
Wa masul juz'i lil muta'allimi, haka nan juz'in alkur'ani izifi 5, 10, 20 ne, 30 ne, 40 ne, dai bai ta kai 60 ba, to shi ma ya halasta ya shafa, ana ya ɗauka ga mai neman sani, ya ɗauka ya yi gwagur-gwagur ya karatun shi, ba sai lalai da alola ba. Amma da ya yi alolan kuma ai ba a hana shi ba, wannan sauƙi ne aka yi mishi. A hasanu shi ya fi kyau. Ya ce walau kana baligan, ko da ma balagagge ne almajirin nan, ya ɗauka ko ya ɗauka ya karatu ko ya ɗauka ya tafi makaranta, halas ne gare shi. Wai kurahu sibiyan, sannan makaruhi ne ga yaro masul musafiya ya ɗauki ya shafi alkur'ani ko ya ɗauka aljami'ul qur'an, wato cikakken alkur'ani. Yaro a bashi cikakken alkur'ani ya ɗauka, to makaruhi ne, shi makaruhi ne min gairu du'in, ba tare da alola ba. Amma da ya alola shikenan. Wancan kuwa manya baligaggu, in ba da laluran karatu ba, koyo suke yi ko koyarwa ba, su bai halasta su ɗauka ba ko su shafa. Amma yaro shi makaruhi ne, shi kuma ya ɗauki alkur'ani ko jiziyin ko cikakken alkur'ani ya ɗauka ba tare da alura ba, shi makaruhi ne. Da iyaye alola shi ya fi. To da wannan ne kuma mata suka shigo laluransu na al'ada. To da wannan ne suka shigo, ake ganin tunda an halasta mu mai koyo, an halasta mu mai koyo ko mai karantarwa mai ɗauka din bayi da alola, to su ma laluransu ba mai kawwa ba ne, sai ya ɗauki lokaci. Saboda haka su ma ba hana su su ɗauki jizun alkur'ani su karatu ba, ba haram mata ba.
Ba 60 ɗin ma malam gaba ɗaya ba ma shi.
Eh.
60 ɗin ma gaba ɗaya ɗauka suke.
A to dai abin da ya fi kamata su ɗauki juzu'i ne, shine ake so, shine mu'tamadi, shine abin da mashahurin magana shine dai na su ɗauki juzu'in ne, ba alkur'ani cikakke ba, tunda ba su da tsarki su kwata-kwata. An ɗauke shi cewa najasa ne, rijisu najasa ne shi haila. Saboda haka juzu'i halas ne su yi tilawansu in suna da hadda, su yi abinsu, duk halas ne. Domin idan aka ce ba za su yi ba, za su iya mantawa, kuma laluransu lalura ne, kuma lalura na tare da yana mutum na samun uzuri in yana da lalura. Eh, ai ka ce in baka samu halas ba ka ci haram, ka nema ka nema ka rasa, sai ka ci haram. Eh, sai haram ka gani sai ka ci. Amma fa sai ka rasa yadda za ka yi ba, ba wai waya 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 ba. Eh, ba in ba ka rasa ka abun nan sai kai bara. Ne don Allah ya taimaka fa. Ka san bara kaskanci ne, amma sai ka koma can sai ka yi, sai wannan ya gagara ka rasa. Eh, har ta kama ma sai ka ƙwata, mata kama ka rasa yadda za ka yi. Gani? Sai fa rasa yadda za yi. Kar mutum wani ya ce an ce ma ya ƙwace, ya je ya ƙwace kayan mutane, in ka ci ka ci haram. Eh, Allah ya samu dace. To alhamdulillah, ina ganin har yanzu sauran lokaci ko? Da tambaya sauran lokaci. Saura minti nawa?
Da minti 10. Yawwa, to na ganin sai mu shiga wani fasalin. To sai mu shiga wani fasalin. Yanzu sai insha Allah mun gama wannan fasalin, sai kuma faslun wani wanda zai fasali da zai rabe mana mujibatul gusli arba'atun, wato abubuwan da suke wajibai, wato wanka wanda suke wajibai guda huɗu ne, wanda ke wajibi akan kowane musulmi wanda ɗaya daga cikinsu ya same shi sai ya yi wanka. Sai aka ce in ƙita'ud dami, yankewan jini haidi, yankewan jinin haila. Mace ta yi jini ta gama, to wajibi ne bayan shi sai ta yi wanka. Wajibi ne, ba wai musabi ne ko sunna ba, wajibi ne. Amma ba ta yi ba, to duk addinin da ta yi na sallah, duk wanda yake buƙatan tsarki in ta yi babu. Wadamun nifas, haka nan jinin haihuwa. Mace ta haihu sai jinin ya yanke, ko ranar haihuwan ne, sai ta yi wanka ta kama ibada. Ba na al'ada ba na da sai a ce wai sai ta kwana 40, don wai sai ta gama wankan al'adan nan, to ba shi ba. Ran da ta haihu, ran nan ya yanke, ibada ya hau kanta, za ta yi wanka ta yi ibada. Wal mautu, haka nan wankan mutuwa, ai ma mamaci wanka, to shi ma farali ne a wanki. Wal janabatu, haka nan janaba farali ne in ya samu mutum ya wanka. To shi janaba ya ce wa hiya nau'ani, wato akwai nau'uka biyu shi janaba, shine hurujul mani al-muqaranu lil zati al-mu'tadati, fitan maniyi wanda ya gwamu da jin daɗi kuma ta na al'ada, ta inda yake fita ya fita, ba ta wani wuri ba, inda ya fita ta dubura ne, ko ya fita ta lusayi ne ya fita, kaga ba ta al'ada ba, a saba ta nan yake fita ba, kuma da jin daɗi, ba inda aka yi mishi bulala ne bai fita, kai ya sha duka sai mani ya fita, kaga wahala shi ya sa shi fito. Ko dafta zai yi wa ce da jin daɗi ya fita, ya sha duka, ko da dai principal ga nan aka zane yaro, sajan ya zane yaro sai wani ya fita, ai da jin daɗi ne, kaga ba da jin daɗi ba ne. Minar rijili, shi maniyin nan daga namiji ne, awul mar'ati, koko daga mace ne ya fita, duka ɗaya ne. Fi naumin, a cikin bacci ne ya fita, kaji shi maniyin a cikin bacci ne, aw ya kazacin, ko kuma a farke ya fita, idan shi biyu sai ya fita. Bi fatal qafi diddin naumi, wato da min ma qaf fataha ya qazati, wato niddin naumi ba ya qizati ba ko ya quzatu ba, a ya qazati liddin naumi shine kishiyan bacci, yana farke ya fita. To wannan ya wajaba yayi wanka in haka na yayi ya fita. Faqad yajibul ghuslu, kuma haƙiƙa wanka ya wajaba la khurujihi, da fitansa, min gairi muqaratin lazati, ya fita ba tare da ya haɗu da jin daɗi ba. Ya mene misalin shi? Ce misali an ya kharja ya misali shine misali ai jami'a ya yi jima'i da mace, fayil tazza ya ji daɗi, walan yamzil sai bai inzali ba, sai maniyin bai fito ba wannan lokacin. Suma ya kharuju minhu maniyu, sannan sai maniyin ya fito daga baya, qabla an yaktasila, kafin yi wanka. Da ya jima'i a lokacin ya ji daɗi amma kuma bai fito ba. Sai bayan kaga kar ka ce a dole ne sai ya haɗu da jin daɗi da fitan shi a lokaci guda. Kaga wannan ba dole ba ne. A'a, nan in ya fita daban-daban, jin daɗi daban ya fara jin daɗi, sai kuma fitan shi sai ya fita daban. To duk da haka nan wanka ya wajaba gare shi. Na'am.
Kenan sai wanka.
Eh.
Saboda wancan saduwar da aka yi,
Eh.
sai wanka daga bayan yi wanka sai kuma daga baya Sai kuma ya fito.
Ya fita.
Wancan wankan ya isa ma?
A bai zaba.
Ya ƙara yin wankan da
Zai ƙara wani wanka. Eh. Nan kaka da a ce kafin ya yi wankan ne sai ya fito, haka sai wanka ɗaya dai zai yi, ba za a ce da ya jima'i wankan shi daban kuma wannan kuma da ya fito daban wankan shi daban ba, daban daban zai wanka biyu ba. A da ya kafin ya wankan ya fito, to shikenan sai wanka ɗaya. Amma bayan ya je da ya gama da maza maza sai ya je wankan shi, sai can kuma sai ya fito. To duk da wa yau dai ya zama biyu kenan, zai wanka domin fitowar maniyyi.
Wannan tambaya na ƙoƙari.
Na'am.
Idan sai jima'i sai ba sai je wanka daga baya, bayan ya yi wanka kuma sai ga mani kuma na ƙara fito. Yaya?
Shi ne duk maganar ɗaya ne.
A'a,
To ya me bambanci?
Ai ya fita. Sai je wanka ya ɗauka shi ke ya kawai fito.
Oh, na gane, na gane. Eh, sai wanke. Zai wanke wannan, zai wanke. Eh, wato a kwarkwaron bai gama fita ba kenan. Eh, yana kwarkwaron bai fito duka ba a lokacin kenan. Ya rage wani. In ka san wani lokaci yakan ɗan rage. Fitsari ne kawai kan flushing.
Shi ma wannan shi ya ma in tafiyan ya tafiya.
Eh.
Bayan lokaci sai ya kamar ya tafi.
Eh.
Sai kuma ka Tsarin.
Wa mene? A'a, shi ne na ce maka in fitsari ne kawai kan fitar da shi gaba ɗaya. Ka gane? Idan mutum ya zo ya yi jima'i, sai ya zo ya yi wanka ba ya fitsari ne ba, to da yiwuwan wani ya rage a kwarkwaron. Ka gane? Amma ko da zaran in ya yi fitsari ne zai tunkuɗo shi gaba ɗaya zai fita. Kaga wannan ba wani maganan cewa ai wani ya rage. Yawwa. Ka gani? To fitsari kan fito da shi. To in ko mutum bai fitsari ba yana iya raguwa ya rage a ciki. Sai dai in ba kuma shi ba ce in za ka yi wanka sai ka mammatso ba, mafi yawa zai wuya ka ga mutum ya je wanka na janaba a ce bai fitsari ba. Yakan yi wuya. Koko. Yakan yi wuyan gaske. To Allah ya sa mu dace. Saboda haka ya ce, sai ya ce, ci gaba da cewa sannan ga wani nau'in, shi yasa shi ya ce yana da nau'i biyu. Na farko dai fitan maniyyi.
Na biyu, na farko dai fitan maniyin da ya haɗu da jin daɗi, ko kuma ya fita an ji daɗi bai fito ba sai daga baya. To ga nau'i na biyu, mabibibu shaf. Wancan kun ji nau'i na biyu, wannan ma ga wani ƙari. Ya ce wa mabibu hashfatil baligi, ya ce boyuwan hashafa na balagagge shine kan nan wani inda ya yi ɗan gurin nan, wannan kan shine wahiya ra'asu zakari, shine kan zakari, abin da wanda ake ce mishi kan zakari. Aw magibu mislaha, ko kuma fakuwan misalin kan zakarin, min maqdu'iha, wanda ta kan ya yanke, kan ya yanke na zakarin. To in ya cusa gwargwadon kan, ya kai gwargwadon kan da inda shi, to ba shi ya yanke mashi, ƙila wajen mashi kaciya ƙila an yanke, ko kuma wani haɗari ya sa ya yanke. To in dai ya ɓuya fi farjin, a cikin farji adami, na ɗan adam ne, na ɗan adam ne ya sa, ma'ana na matan shi ne ya sa, au gairihi, ko kuma a'a wani ba na ɗan adam ba ya sa ba ne. Ka san wani shiki har na dabba ya sa, na dabba, saboda shi ma dabba ne. Unsa na mace ne, na ɗan adam ɗin na mace ya sa, ko ba ko dabban na mace ne ya sa, au zakarin, ko na namiji ya sa. Ƙila ya sa na bunsuru ne, ma bunsuru ne saboda fitina, ko kuma a'a luwaɗi ne ya je ya yi saboda fitina. Hayyan, ya sa a na rayayye ne, duka kowanne na rayayye ya sa, au mayyitin, ko kuma matacce, a matacce ya sa saboda fitina, na matacce ne ko na matacciya ne ya sa. Wa illan yanzil, ko da bai inzali ba, wato ko da maniyyi bai fita ba, to sai ya wanka ya kuma tuba. Eh, na haram ya sa ba, sai kuma ya tuba ga Allah in ya yi abin da ya saba ma Allah madaukakin sarki. To sai zai yi wanka ya kuma nemi gafara. In ko na matan shi ne, sai ya wankan shi kawai abin shi. In ba kwama ya yi na mugunta ba ne, sai dai in ya yi da mugunta kuma, ko na matan shi zai cutar da ita, shi ma sai ya tuba ya ce ta yafe mishi. To ita ma fa sai ta yi wanka, ita ma haka nan, kamar yadda ya same shi haka zai same ta, in dai haka ya faru. To sai wannan kenan. Sai ce watan na'ul janabatu mawani hadas asgar. Yace janaba tana hana abin da hadasi ƙarami ya hana, shine bayan gida ko fitsari. Abinda fitsari ko janaba ke hanawa, abinda fitsari ko bayan gida ke hanawa, to haka nan janaba tana hanawa. Eh, wancan abubuwan duka da aka lissafa tana hanawa. Ma a ziyadatu tarimi, to har tare da Ƙari na haramci, har da ƙari, shi yana da ƙari, har da haramci a ciki, mutum ya yi haram. Shi ne ƙira'atul Qur'ani, mutum ya karata Alƙur'ani kawai, da ke Alƙur'ani yana karanta yana da janaba, haram. Za a rubuta mishi, ma'ana za a rubuta mishi zunubi. Wancan kuwa in dai asgar ne, rashin alola ne, sai dai a ce ya yi ne makaruhi, ba za a rubuta mishi zunubi ba. Illal ayata, sai dai aya, in ya karanta aya ɗaya wani hawa da makamancin wannan, ala wajen ta'awuzi, ya karanta ne saboda ta'awuzi, wato neman tsari. Ya ga wani abu da ya ba shi tsoro ko wani abun nan da sauran, ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko ya karanta aya na ta'awuzi, na neman tsari. To wannan ya halasta yi wannan, amma ba karatu rara rara ba na Alkur'ani. War ruqa, haka nan ruqa, addu'a, ka karanta wani aya na neman yin ma wani addu'a na rashin lafiya kai mishi, to shi ma an ba mai janaba daman yi wannan, ko ya ma kanshi ko ya ma wani. Wal istidlali, haka nan da kafa dalili, da kafa dalili da ba da hujja. An zo an tambaye ka hukuncin kaza ko meye dalilin yin kaza, sai ka kawo aya, saboda aya ne ta ce ai kaza, ko kuma mene, ko kuma hadisi, ka jawo hadisi. Gani ka sa a ju. Gani, ko kafa dalili, za ka ba da dalili. Kar ka ce sai kai wanka za ka ba da dalili, sai ka jawo aya ko hadisi ka ce gashi dalilin kaza ko hukuncin kaza, ka bayar. To wannan ya halasta, don kana da janaba za ka yi hakan. Ko ya tambaya, an maka tambaya ka ba da fatawa. Amma ka karanta Alkur'ani, to haram ne yin hakan. Haka nan wadda kullul masjidi, ka shiga masallaci ma haram ne da janaba. Sai dai laluran da yake ta kama za ka wuce, lalura ne ba hanyar da za ka wuce sai ta nan, to lalura kuma ya zo nan, sai ka wuce. Kamar yadda yake ce illa abir sabili, sai dai wanda yake wanda zai wuce hanya ne dole ta nan za ka bi. Kila kuma ta nan za, yanzu misali can gate ɗin na kulle, mai janaba ya zo nan yana so ya shiga nan toilet ne, a can ne zai wanka. Kaga sai ya zo ya shiga, sai ya wuce, sai je wankan shi ya dawo. Wal mukus fihi, haka nan zama a ciki haram. Kana da janaba ka zauna a cikin masallaci haram. Wal mukus fihi, zama a ciki masallaci mutum na janaba haram ne. To amma lalura da laluran da zai sa ka zauna a ciki, in lalura ne wannan ba komai. Me laluran da zai sa mutum ya zauna a masallaci yana da janaba? Wa zai taimaka? A eh to ya ma ya zo masallaci, me ya kawo shi to? Eh, na mene? Ka ce mene? Kana tsoron faɗa ne? Eh, faɗi. Ko me? Eh, na? Eh. Eh. A ya za a canye wanka sannan yanzu. A to sai dai wannan kuma ba ruwa. Sai dai lalura. Ba ruwan. Sai ya buga taimama ya shigo masallaci.
Akwai lalura. Misali, kana can sai ka hangi wanda yake lallai in kuka haɗu zai kama ka ya buga ka, sai ka sha kwana, sai ka shigo nan, zai buge ka lallai in kuka haɗu, ko kuma zai ƙwace. Eh, sai maza ya shigo, sai ka shigo ka buya, sai ya kama ka ya buga, ko zai ƙwace maka kuɗi, sai ka shigo. Ba yi kana da jaraba sai ka gan shi, sai ka shigo ciki ka ɓuya ka laɓe, sai ya wuce sai ka fita. Ko ma ka yi dabara ma kila ka zauna, kila ya ga kaman kana sallah ne, ya ƙara gaba. Da laluran, duk da lalura in ya zama na la dole in ba ka abun nan ba, to sai ka shigo. Amma haka kawai ka zo ka zauna, sai ka zo ka zauna kana zamana a masallaci, ko ka zo ka zauna kana jiran sallah, a ba cewa ba lalura ba ne, je kai wanka. To ya ce har yanzu dai muna da lokaci ko? Ya yi? To alhamdulillahi, dama za mu tashi walgusulu, mun zo a gaba inda za mu tashi, a gaba yayin da za mu tashi insha Allah sati mai zuwa za mu. Wa alaikum salam. Na. Eh. Eh, haka ne.
Shi kuma maganar shiga musulunci.
Eh, haka ne, yana ciki. Eh, ba faɗa ba. Ai ina ganin sun ɗauka cewa ya shiga hukunci mai wankan janaba ne. Domin ai kaga duk wanda bai musulunta ba shi mai janaba ne kawai. Kuma ba a sabab, eh, to haka ne. Bare yana ciki.
Wanda shiga musulunci Bayani cewa za ka yi wankan shiga musulunci.
Eh. Eh. Ƙwara kuwa. To abinda ake fassara da shi, ana ƙaddara cewa yanzu shi mai janaba ne. Saboda wannan wankan sababin shi, yawwa, sababin na janaban ne. Shi yasa dalilin. Ka gani? To shi yasa ba su kawo ba. Kawai suka ce wankan janaba. Allah ya sa mu dace. Amma wasu sukan ƙara da na biyar, eh? Ne? Na. Na. Na gane. Eh. Eh. Ha? Eh to, ai wannan daban kuma, wannan kuma maganar sallah ne. Ai shi ne wannan. Ayya. Ai wannan kuma hukuncin shi daban. Wanda yake, ai wannan ana nufin ka ɗauki mushaf. Ka gane? Ka ɗauki mushaf, ka rera, ka ta rera karatu. To shine haram. To amma ai ka ji an ba da ma sauƙi, aka ce illal ayata, da lalura ya sa ko na ta'awuzi ko na abun nan duk zaka karanta. To amma wannan yin taimama, ai mutum na niyyan ne abin da aka haramta mishi yi a yanzu a halasta mishi a wannan lokaci, kuma da ya yi wannan sallah ya gama, shikenan wannan taimaman ta tashi aiki. Eh, zai halasta ya shiga.